Babban zaman taro na ƙasa ne dai ya ɗauki wannan mataki da aka saka a cikin kundin tafiyar da harkokin mulki na ƙasar ta Nijar a ƙuduri mai lamba 12, inda aka yi batun harsuna da ake amfani da su a ƙasar ta Nijar da suka haɗa da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Tagadalci, Tamajak, Tasawak, Tubanci da kuma Zabarmanci. Sai dai ganin yadda Hausa ke a matsayin harshen da aka fi amfani da shi a faɗin ƙasar ta Nijar ya zama na harshe na ƙasa a halin yanzu, yayin da Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsuna na aiki. To ko me hakan yake nufi? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa.
Ba yana nuhin fifita harshen Hausa ba ne bisa ga sauran halussa. A'a, manuhar shi ne harshen da an ka hi amfani da shi a cikin ƙasa. Ko da ma a ce ta fannin kasuwanci ne, ko da ma a ce ta fannin zamantakewa ne. Kenan yana da kyawu mutane kada su jahilci manuhar.
Tun dai fitar wannan labari yayin da aka wallafa shi a jaridar ƙasa, mutane suka yi ta yaɗa wannan ƙuduri na 12 wanda ya magana kan harsunan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. To ko hakan ba zai haifar da wata rashin fahimta tsakanin ƙabilun ba? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Dikko Abdurrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram.
Wannan ba zai iya kawo wani cikas ba, bai iya ɓata zamanmu, bai iya sa kuma yau a ce an fifita wani yare saboda wata manufa. A'a, Hausa in kun ɗauka yau Nijar kashi 80 cikin 100 duka al'ummar Nijar suna jin Hausa. Kuma ba wai dole ne ba a ce kai dan kabila ka Bahaushe ne kake jin wannan yaren. Yawan al'umma da kuma aikin da ake da ita cikin kasuwanci shine yake ba da dama a ce wannan yaren gwamnati ta sa hannu a kan shi na cewa shine yare na ƙasa.
Da yake magana kan wannan batu, ɗan jarida kuma masanin kimiyyar harsuna Barau Arzika ya ce idan aka yi la'akari za a ga cewa Hausa a yanzu harshe ne da duk sauran ƙabilu ke amfani da shi a fannoni daban-daban. Sai dai kuma ya ce babban abin da ke da muhimmanci shine darajanta harsunan ta hanyar amfani da su, musamman ma daga magabata.
Kada ya zamanto ba a son kare sai rasa rani, ma'ana ya zamanto a ce ba za a yi amfani da Hausa ko da Zabarmanci ba sai in ana son a isar da wani saƙo na siyasa. A'a, ya zamanto mu'amala yau da gobe a matsayinka na magabaci, shugaban ƙasa, wani minista, wani ɗan majalisar dokoki, wani babban darakta da sauransu suna amfani da waɗannan harsunan namu domin yin duk wasu bayanai da su da al'ummarsu. Ya kamata ya zamanto an ƙara ɗaukaka su waɗannan harsunan a cikin makarantun boko wajen koyar da su, a cikin kafofin yaɗa labarai ya zamanto an ba su matsayi na musamman.
To koya su al'umma suka ji da wannan batu? Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar fulla ta Saidal Bar da Ashe Nijar, ya ce sai fa an so ne batun zai iya kasancewa cece kuce.
Saboda ni nan da ke ma magana, ni nan ba san waye ne, amma kaga na lakanci Hausa kamar jakin Kano. A Niger, majoritin al'ummar Niger da inda kuka duba kuka gani duka Hausa ne ake. Kenan da an ce an ɗauki Hausa ya zama sashe wanda za a sa a gaba a ƙasar Nijar, ai ba matsala ba ce. Kuma alhali Nijar kun duba kun gani duka al'ummi duk a armu juna.
Abin jira a gani dai shine yadda akasarin 'yan takarda da suka yi watsi da harsunansa na gida suka fifita na waje za su fuskanci wannan sabuwar tafiya ta baiwa harsunan na gida babban muhimmanci a cikin mu'amala ta yau da kullum. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.